Sashen Hausa na BBC ke magana kai tsaye a shafinmu na bbchausa.com ko akan mita 31 da 25. Masu saurare, Assalamu alaikum. Umaima Sani Abdulmumin ke fatan kun wani lafiya. A cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 ke da agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za a ji sabon shugaban Amurka Donald Trump ya ce an shiga sabon babi na ci gaba jim kaɗan da rantsar da shi. A yayin da aka shiga rana ta biyu da tsagaita wuta a Gaza, jami'an Falasɗinawa sun ce suna binciken baraguzan gine-gine domin zaƙulo dubban gawaki da ake tunanin gini ya binne. Rundunar sojin Najeriya ta yi ƙarin haske kan nasarar kashe manyan kwamandojin rikakken ɗan bindigar nan Bello Turji, ciki har da ɗansa.
Alal hakika bayananmu na sirri ya gwada mana akan cewa ɗan shi ne sosai. Rana ba an ce ba ta ƙarya, sai dai uwar ya ta ji kunya. Kwana a tashi dai ana tafiya, kai na yawo, sanda na yawo, shi ɗin ma za mu same shi mu hallaka shi cikin ikon Allah.
Ƙungiyar dillalaman fetur a Najeriya ta nuna rashin jin daɗin ta kan kwan gaba kwan baya da ake samu kan farashin man fetur daga matatar mai ta Dangote.
Mu ba mu so haka ba, ba mu ji daɗin haka ba, saboda ba abu mai zafi a ce kana sai da abu yau, bayan ɗan kwanaki kaɗan kuma a ce wai farashin da kake sayarwa ya ƙara hawa.
To kafin mu je ga rahotanni, ga Zulaiha Abubakar Kibiya da labaran duniya.
Donald Trump ya ce an shiga sabon babi a Amurka bayan an rantsar da shi a matsayin shugaban ƙasa a karo na biyu. Ya zama shugaban Amurka na farko da ya yi wa'adi biyu ba a jere ba. Cikin jawabin rantsar da shi, Mr. Trump ya soki gwamnatin Joe Biden, wadda ya ce ta kashe kuɗaɗe da dama wajen kare iyakokin ƙasashen ƙetare ba tare da kare kanta ba. Ya bayyana cewar ƙarƙashin mulkinsa mutuncin Amurka zai ƙaru a idon ƙasashen duniya. Dubban magoya bayan Mr. Trump sun kalli rantsuwar kai tsaye daga wani filin wasa a birnin Washington. Donald Trump ya jaddada aniyar sanya hannu a sauye-sauyen umarnin zartaswa a ranar da aka rantsar da shi don aiwatar da manufofinsa masu tsauri. Jami'an sabuwar gwamnatin sun bayyana cewar sauye-sauyen za su hada da ayyana dokar ta ɓaci a iyakar Amurka da Mexico. Za kuma a bayar da umarnin komawa aikin gina katanga a iyakar. Ana kuma sa ran sabbin sauye-sauyen za su kawo ƙarshen duk wanda aka haifa a Amurka ya zama ɗan ƙasa kai tsaye, abin da ke ƙunshe a cikin kundin tsarin mulkin Amurka.
As we inaugurate a new president and vice president, let us remember that the power of those in this room comes from the people.
Sanata Amy Klobuchar daga jam'iyyar Democrat, wadda ta jagoranci bikin rantsuwar, ta ce yayin da muke rantsar da sabon shugaban ƙasa da mataimakin shugaban ƙasa, mu tuna cewar ƙarfin ikon mutanen da suke wannan ɗaki ya zo ne daga jama'a, ma'aikatan gine-gine da suka gina ƙasarmu da malaman makaranta da jami'an kula da lafiya da dakarun da suke tsare 'yancinmu da kuma tabbas wato da kuma jami'an kashe gobara a Los Angeles da suke sadaukar da rayuwarsu saboda mu. A ƙarshen wa'adin mulkinsa, tsohon shugaban wato Donald Trump ya jaddada aniyar sanya hannu a sauye-sauyen umarnin zartaswa. Da fatan masu sauraro za su yi mana afuwa. A ƙarshen wa'adin mulkinsa, tsohon shugaban Amurka Joe Biden ya yi wa mutane biyar daga cikin iyalansa afuwa. Cikin wata sanarwa daga fadar White House, Mr. Biden ya ce wasu daga cikin iyalansa sun fuskanci hare-hare da barazana. Mr. Biden ya nemi kada a yi wa afuwar mummunar fahimta. Tun da farko a ranar Litinin, Mr. Biden ya fidda sanarwar yi wa wasu manyan jami'ai afuwa waɗanda shugaba Donald Trump ya ɗauki alwashin yi wa ramuwar gayya. An kuma yi wa 'yan majalisar da suka binciki zanga-zangar ranar 6 ga watan Janairu a zauren Capitol shekaru 4 da suka gabata afuwa.
I hate the fact that we've come to this point, but we've seen consistently President Trump say he will use the Justice Department to go after his political enemies.
Sanata Chris Van Hollen daga jam'iyyar Democrat daga Maryland ya ce, "Na tsani yadda sai da muka zo wannan mataki. To amma mun ga yadda shugaba Trump yake bayyana yadda zai amfani da ɓangaren shari'a akan abokan gabarsa a siyasa." Kuna sauraron labarun duniya daga sashen Hausa na BBC. Mataimakin ministan harkokin wajen Taliban ya yi kira ga manyan shugabannin gwamnati da su buɗe makarantun 'yan mata a Afghanistan. A ɗaya daga cikin Allah wadai da manufofin ƙungiyar Taliban a yanzu, Sher Muhammad Abbas Ya ce dokar hana yara mata da mata ilimi bata dace da tsarin shari'ar Musulunci ba. Tun bayan komawarta mulki a shekara ta 2021, ƙungiyar Taliban ta rufe makarantun sakandare na 'yan mata, ta kuma hana mata karatun jami'a. Ƙungiyar dai ta ce tana mutunta 'yancin mata kamar yadda suka fahimci shari'ar Musulunci da kuma al'adun Afghanistan. Ma'aikatar tsaron Colombia ta ce ta tura ƙarin dakaru yankin da rikici tsakanin ƙungiyoyin 'yan tawaye ya shafa, inda dubban mazauna garin suka makale. Sama da mutane 5,000 ne suka bar mahallinsu tun daga lokacin da aka fara tashin hankalin mako guda da ya gabata. An kuma kashe akalla mutane 80. Ministan tsaro ya buƙaci dakarun su kare rayuwar fararen hula kuma su ƙaddamar da sabon farmaki akan 'yan tawayen. Ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
To madalla, a gaishe ki Zulaiha Abubakar. To bayan kun sha labaran duniya, yanzu kuma sai rahotannin da shirin ke kunshe da su, inda za mu soma daga Amurka. Donald Trump ya sha rantsuwa a matsayin sabon shugaban Amurka na 47 bayan nasarar da ya yi a zaɓen shugaban ƙasa a shekarar 2024. An rantsar da Mr. Trump ne a cikin ginin majalisar dokokin ƙasar na Capitol, karan farko a cikin shekaru. A gaban Trump ɗin kuma a rantsar da mataimakinsa kuma tsohon mai sukar sa JD Vance. Ga rahoton Haruna Shehu Tangaza daga birnin Washington na Amurka.
I, Donald John Trump, do solemnly swear.
I, Donald John Trump, do solemnly swear.
That I will faithfully execute.
That I will faithfully execute.
The office of President of the United States.
Yadda Donald Trump ya karɓi rantsuwar kama aiki kenan daga babban alkalin Amurka Chief Justice John
The office of President of the United States.
And will, to the best of my ability,
Roberts a katafaren zauren Capitol Rotunda da ke cikin Majalisar
And will, to the best of my ability,
preserve, protect, and defend
Dokokin ƙasar ta Amurka.
preserve, protect, and defend
Ya karɓi rantsuwar ne a gaban shugabannin majalisun dokokin
the Constitution of the United States.
the Constitution of the United States.
ƙasar da kuma manyan alƙalan kotun koli.
So help me God.
Sai kuma tsoffin shugabannin ƙasar uku da suka hada da Bill Clinton da George Bush da Barack Obama da kuma tsohon mataimakinsa da suka raba gari, wato Mike Pence. Da yake jawabi jim kaɗan bayan rantsar da shi, sabon shugaban Donald Trump ya ce lokacin Amurka na hawa kan ganiyarta ya soma daga yau.
From this day forward, our country will flourish and be respected again all over the world. Sovereignty will be reclaimed, will be restored.
Ya ce daga rana mai kamar ta yau Amurka za ta bunƙasa ta zama abar girmamawa.
The scales of justice will be rebalanced.
Za mu sake daidaita tsarin shari'armu. Babban abin da za mu sa a gaba shine ƙirƙiro da ƙasa mai alfahari da kanta, mai 'yanci da kuma yalwa. Daga nan kuma sai shugaba Trump ya shiga zayyano sabbin manufofin gwamnatinsa waɗanda ya lashe takobin aiwatarwa a ranar farko ta mulkinsa na biyu. Sauran abubuwan da dokar shugaban ƙasar za ta ƙunsa dai sun haɗa da batun sauko da farashin kayayyaki da sakawa hajojin ƙasashen waje haraji da kawo ƙarshen yaƙe-yaƙen da ake yi a wasu sassan duniya. To ko menene fatan 'yan ƙasar ta Amurka ga dawowar Donald Trump a zaman shugaban ƙasar karo na biyu? Ga abin da wasunsu suka shaidawa BBC.
Trump is back, America's back, strength is back in America, safety, security.
Wannan ya ce Trump ya dawo, Amerika ta dawo hayyacinta. Ƙarfin Amurka ya dawo, haka ma tsaronta da tsaron lafiyar mutanenta.
I think he's going to bring a surprise to a lot of people. He's going to bring unity to not only the United States.
Wannan shi kuma ce ina tsammanin zai ba mutane da yawa mamaki, zai kawo haɗin kai ba a Amurka kaɗai ba har ma a duniya baki ɗaya.
A better economy. We're small business owners and just better USA.
Wannan ta ce muna fatan samun gyaruwar tattalin arziki musamman na ƙananan 'yan kasuwa ke da ma gyaruwar Amurka baki ɗaya. Donald Trump dai ya kasance shugaban Amurka na farko da ya faɗi zaɓe kuma ya sake cin zaɓen daga baya a cikin shekaru 130. Haruna Shehu Tangaza, sashen Hausa na BBC daga Washington DC a Amurka.
To Donald Trump ɗin dai ya ce an shiga sabon babin ci gaba a rayuwa a Amurka bayan rantsar da shi a karo na biyu. Shi kaɗai ne shugaban Amurka da ya wa'adi na biyu a rarrabe. Ga ƙarin bayani a cikin rahoton na Nabeela Mukhtar Uba.
A jawabin da ya yi bayan shan rantsuwar kama aiki, Mr. Trump ya ce a ƙarƙashin mulkinsa za a buɗe sabon babin ci gaba a Amurka.
We will win like never before. We will not be conquered. We will not be intimidated. We will not be broken.
Ya ce, za mu yi nasara irin wadda ba a taɓa yi ba, ba za a ci galaba a kanmu ba, ba za a tsorata mu ba.
From this day on, the United States of America will be a free, sovereign, and independent nation.
Daga yau, Amurka za ta zama mai 'yanci kuma mai cin gashin kanta. Donald Trump ya kuma yi alkawarin sa hannu kan wasu umarnin zartaswa gaba a yau, inda ya sha tafi daga mahalarta bikin rantsuwar, musamman a lokacin da ya tabbatar da cewa zai ayyana dokar ta ɓaci kan iyakokin Amurka da Mexico.
Today, I will sign a series of historic executive orders.
With these actions, we will begin the complete restoration of America
Yake cewa a yau zan sa hannu kan wasu jerin umarnin zartaswa. Da waɗannan matakan za mu soma da farfaɗo da martabar Amurka da sauya tunaninmu kan yadda ake gudanar da al'amura a Amurka.
and the revolution of common sense.
Batu ne na amfani da hankali.
It's all about common sense.
Trump ya kara da cewa zai ayyana dokar ta ɓaci a ɓangaren makamashi da kuma soke dokokin magance sauyin yanayi tare da ƙarfafa haƙo makamashi masu gurɓata muhalli. Sai dai bai yi magana kan wata doka da za ta shafi ƙaƙaba sabbin haraji kan Canada da Mexico da China ba, amma ya ce gwamnatinsa za ta yi garan bawul kan alaƙar Amurka da sauran ƙasashe.
A gaida Nabeela Mukhtar Uba da wannan rahoton. A Najeriya kuma an yi jana'izar mutane 98 da suka rasa rayukansu sanadiyar gobarar da wata tankar mai ta haddasa a garin Dikko da ke jihar Neja. Akwai kuma wasu mutane 69 da su kuma suka samu munanan raunuka, sanin shaguna akalla guda 20 sun ƙone. Tun bayan faruwar gobarar a ranar Asabar, hukumomi suka sanar da cewa suna gudanar da bincike domin ɗaukar matakan da suka dace na hana sake aukuwar irin wannan lamari nan gaba. Alhaji Baba Ara shine shugaban hukumar ayyukan agaji a jihar ta Neja, ga kuma ƙarin bayani da yayi wa Abdu Halilu.
Waɗanda suka rasa rayukansu ga safen nan, domin muna wurin taron nan masu kuma an kara kawo wasu da aka ce kwanan su ya kare. Yanzu dai muna da guda 102, 98 wayannan an tabbatar da cewa ba su da rai, sun mutu.
Kamar kuma waɗanda suka jikita haka, waɗanda ba su rasu amma su samu raunuka haka.
Eh, wayanda suka jikita muna da 70 ba ɗaya tun da tara kenan.
Kamar zuwa shago nawa za a kistata waɗanda kamar suka ƙone sanadiyar wannan gobara?
Akalla shaguna za su kai guda 20.
Zuwa yanzu akwai kamar wasu matakai na gaggawa da aka ɗauka don ganin cewa irin wannan bai sake faruwa ba nan gaba?
Eh, gaskiya kamar ɗauka. Mun ɗauka, ita babban director ta yi kira ga cewa dole ne mu haɗa kai tsakanin jiha da gwamnatin tarayya na magance wannan matsaloli, kuma mun cimma matsaya cewa daga yanzu za a yi bita na faɗakar da kan jama'a, particularly al'umma da suke kan babban hanya. Za mu bi su garuruwa garuruwa, za mu je za a yi masu faɗakarwa akan kiyayewa ga haɗuɗɗuka da za su iya faruwa, particularly abin da ya danganci wuta, wato ma'ana gobara. So yanzu sabon salon da muke son ɗauko kenan, ba wai za mu jira ba ne sai in abu ya faru, a'a, za a ci gaba da faɗakarwa ne akan muhimmancin kiyaye mahaɗari na wuta ko ruwa.
Amma kuna cewa za ku ɗauka matakai na wayar da kanun jama'a, ta wata hanya kenan?
Za a yi amfani da maluma a masallatai, masallatan juma'a, za a yi amfani da fastoci a coci-coci, don abun ya ɗauki kowa, kowa dole ya taka rawan gani. Kowanne mu, kowanne al'umma dole ta ɗauki nauyi na wurin faɗakarwa.
Tattaunawar Abdu Halilu da Abdullahi Baba Ara kenan, shugaban hukumar ayyukan agaji a jihar Neja. To matatar mai ta Dangote ta yi ƙarin haske kan dalilanta na ƙarin farashin man fetur da take sayarwa dillalai a faɗin ƙasar. Matatar ta ce ƙarin da aka gani na da alaƙa da tashin farashin ɗanyen mai a kasuwar duniya. Sai dai dillalan man fetur na nuna damuwarsa, inda suke cewa sabon farashin zai shafi kuɗaɗen suna jari. Ga rahoton Umar Shehu Elleman daga Legas.
Matatar man Dangote dai ta bayyana hauhawar farashin ɗanyen mai da kashi 15% a matsayin dalilin tashin farashin man fetur a baya-bayan nan. Farashin matatar ya tashi daga naira 899 zuwa tsakanin 950 kan kowace lita. Ta bayyana cewa ƙarin kashi 5 na kuɗin sayan man cikin gida ya yi ƙasa sosai idan abu ya kwatanta da tashin farashin ɗanyen mai da kashi 15 a duniya. Farashin ɗanyen mai na Brent ya tashi daga dala 70 zuwa dala 82 cikin kwanakin nan. Wannan farashin na bai ɗaya yana nufin hana yi wa masu amfani da man ƙwauro. Sai dai kuma masana na cewa idan lamarin ya tafi da haka, akwai yiwuwa matatar ta zarce da ƙarin farashin man fetur da zai kai kusan naira 1,150 zuwa naira 1,200 kan kowace lita. Ƙungiyar dillalan man fetur mai zaman kanta ta Najeriya IPMAN ta bayyana damuwarta kan illar da hakan zai yi ga masu amfani da sabon tsarin. Saboda haka IPMAN ta yi kira da a sake duba farashin don tabbatar da daidaito da kuma arhasa. Alhaji Salisu Tantani shine shugaban ƙungiyar dillalan man fetur masu zaman kansu na IPMAN shiyar arewacin ƙasar.
Mu ba mu so haka ba, ba mu ji daɗin haka ba, saboda ba abu mai zafi a ce kana sai da abu yau, bayan ɗan kwanaki kaɗan kuma a ce wai farashin da kake sayarwa ya ƙara hawa. Mu Allah ya sani ba mu ji daɗi ba. Ita matatan man fetur ta Dangote ta fitar da sanarwa akan cewa su ma ba wai yin kansu ba ne. Su ma sun nuna sun fi so su sayar da kayan da sauƙi, amma gurɓataccen man fetur shine farashin shi ya tashi a kasuwan duniya.
Menene abun damuwa idan aka yi la'akari da cewa ku dai naku ku sayar ne ku samu riba?
Ya ba za mu damu ba, dole za mu damu mana, ai jarin kuɗin yana ƙara ƙaruwa ne. Mu a matsayinmu na dillalan da kake magana, idan yau ka sai kaya akan naira miliyan 52, gobe kuma an aka ce an ƙara kuɗi, za ka tafi da naira miliyan 55 ne ko miliyan 56. Kaga tattalin arzikin jarin ya ƙaru.
To da yake yanzu haka ta riga ta bayar da wannan sanarwar, har zuwa yaushe za ku fara aiwatarwa?
Muna cikin shi ai, tunda mun riga mun saya akan farashin da aka sayar mana, so mu ma haka inda muka saya haka za mu zo mu sai dama da al'umma.
Ƙungiyar ta Ipman ta kuma buƙaci gwamnati da ta shiga tsakani domin lalubo hanyoyin magance tsadar man. Ta yi gargaɗin cewa ƙarin farashin zai iya haifar da ƙarin farashin sufuri da kuma ƙarin farashin kayayyaki da sauran harkokin yau da kullum. Abin jira a gani a yanzu shine martani da gwamnati za ta mayar kan lamarin, yayin da 'yan Najeriya ke dakon yadda za a magance tashin farashin man fetur da tuni ya jefa 'yan ƙasar cikin hali na tsaka mai wuya. Tun bayan janye tallafin man fetur a ƙasar, duk wada wanzuwar sabuwar matatar man fetur ta Dangote da kuma sake dawowar aiki da matatar man fetur ta Fatakwal mallakin gwamnatin tarayya ta fara a 'yan watannin baya. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To da haka agogo muke cewa ƙarfe 9 saura minti 14 a Najeriya da Nijar, 8 saura minti 14 agogon GMT. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da wannan shiri kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. To za mu sake komawa Najeriya gaba a cikin shirin, amma yanzu bari mu je ƙasar China, inda ƙasar ta yanke hukuncin kisa kan wani mutum da aka samu da laifin kashe mutane akalla 35 a wani hari da ya kai da mota a cikin watan Nuwamba. An bayyana harin a matsayin mafi muni da ƙasar ta gani cikin shekaru 10. Fan Wiko mai shekara 62 ya jikkata gomman mutane lokacin da ya kutsa cikin dandazon mutane da ke motsa jiki da motarsa a wani filin wasa da ke kudancin ƙasar. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Hukumomin China sun ce Fan ya kai harin ne domin nuna rashin gamsuwa kan yadda kotu ta raba dukiyarsa bayan rabuwarsa da matarsa. A ranar 11 ga watan Nuwamban bara ne dai aka kama Mr. Fan ɗin a wurin da al'amarin ya faru. A watan Disambar bara ne kotu ta same shi da laifin jefa rayuwar mutane cikin haɗari, inda ta bayyana dalilinsa a matsayin wani abu mai muni sosai, kuma akwai rashin imani da tausayi a hanyoyin da ya amfani da su wajen kai harin. Kisan da aka yi wa Mr. Fan ɗin a yau Litinin na zuwa ne ƙasa da wata guda da kotu ta yanke masa hukuncin kisa. Shi kuwa Mr. Zhu mai shekara 21 ya kashe mutum takwas ne a harin da ya kai da wuƙa a jami'ar da yake karatu a gabashin Wuxi. Ya da cika mutanen wuƙa ne bayan ya gaza samun takardar shaidar kammala karatun difloma bayan ya samu sakamako mara kyau a jarabawar da ya rubuta. 'Yan sanda sun ce ya amsa aikata laifi ba tare da wata shakka ba a ranar 16 ga watan Nuwamban bara, kuma a ranar 17 ga watan Disamba ne aka yanke masa hukuncin kisa bayan da aka faɗa wa kotu cewa mummunan hari ne ya kai. Ƙungiyoyin kare hakkin bil'adama sun yi amanar cewa China ita ce ƙasar da ke kan gaba a jerin ƙasashe masu aiwatar da hukuncin kisa a duniya. Ba kasafai dai ƙasar ke fitar da cikakkun bayanai game da amfani da hukuncin kisa ba, a don haka babu amintattun bayanai ko alƙaluman da za a iya amfani da su game da yawan mutanen da aka aiwatar da hukuncin kisa a ƙasar. Ƙasar dai na fama da matsalar hare-haren da ake kaiwa a bainar jama'a, inda an yi amanar cewa da dama daga cikin maharan na kai harin ne domin ɗaukar fansa a kan al'umma kan wasu matsaloli ko damuwa da suke fuskanta a rayuwarsu.
A gaida Raliya Zubairu da wannan rahoton. Hedikwatar tsaron Najeriya ta ce dakaranta na Operation Fansan Yamma da ke aikin tabbatar da tsaro a yankin arewa maso yammacin ƙasar sun yi nasarar kashe manyan kwamandojin rikakken ɗan bindigan nan Bello Turji, ciki har da ɗansa. Hedikwatar tsaron ta ce samaman da dakarun nata suka kai yayi nasarar fatattakar wasu rikakkun 'yan bindiga, ciki har da Bello Turji, wanda yanzu haka ba a san inda yake ba. Group Captain Ibrahim Ali Bukar, mataimakin daraktan watsa labarai na ayyukan sojojin Najeriya, ya ce suna sane da irin barazanar da ke tattare da bazuwar wasu daga cikin 'yan bindigar zuwa wasu jihohi makwabta. Sai dai ya soma ni da yawa Nabeela Mukhtar Uba ƙarin bayani game da samaman da suka kai.
17 ga wannan watan an samu an yi wani tsamame haka a share dajin su ya Shinkafi zuwa Kagara, Fakai, Moriki, Maiwa da Cindo. Wannan operation ɗin kuma an samu an nasara da dama, domin a wannan operation ɗin ma har an hallaka wato 'yan Ta'adda da dama, wato yaran Bello Turji kenan, kuma har da ɗan shi ma na ciki, shi ma an hallaka shi a wani sansani inda suke ɓoye, wato wani ɗan dutse ne haka wajen fakai inda suke ɓoye.
Amma kamar wasu na cewa shi wannan ɗan Turji ɗin ba ɗan shi ba ne ba, wace hujja kuke da shi cewa ɗan nashi kuka halaka?
Eh, to a sashe dai ya nuna ɗan shi ne, to kuma kin san dama shi ba ma ja da ɗan ta'adda, domin shi ba zai yarda ya yi gwiwa ya yi kasa a gwiwa ba, amma alal hakika bayanan mu na sirri ya gwada mana akan cewa ɗan shi ne sosai na cikin shi.
To shi wannan samame da kuka yi ya tarwatsa misali kamar manyan kwamandojin shi Bello Turji har ma da shi Turjin kanshi. Me hakan yake nufi?
Eh, to dama ai rana an ce ba ta ƙarya, sai dai uwar ya ta ji kunya. Kwana a tashi dai ana tafiya kai na yawo sanda na yawo, shi ɗin ma za mu same shi mu hallaka shi cikin ikon Allah.
Amma me yasa har yanzu kuka gaza gano inda shi Turjin yake har ma ku halaka shi?
Ba wai ana aka kasa gane inda yake ba. Kin san shi mugu a koda yaushe tsari kano ke yake yi. In ya zo nan ya gane cewa shi ma ya san cewa ana neman shi, kuma kin san wani bayanin ba na gidan rediyo ba ne, domin zai zama mana ci baya idan mutane suka san me ake. Amma dai kawai insha Allahu dai shi ma ana yawo kai na yawo sanda na yawo zai shiga hannu.
Wani zai ce wannan samame da kuka yi ya sa wasu daga cikin 'yan bindigar sun ƙara fantsama zuwa wasu jihohi da ke maƙwabtaka da nan inda kuka kai samaman. Baka ganin kamar hakan zai iya mayar da agogo baya a yaƙin da kuke da 'yan bindiga?
Soja yanayin da yake aikin shi muna sane da wannan. Ai shi yasa ma da aka yi wannan tsamamin wannan wurin ba wurin kaɗai aka tsaya ba, ana kuma an ci gaba da tsamamin inda ake hasashen za su zo, wato ta wannan wani babban wato aminin shi wani shi ma ɗan ta'adda ne, babban ɗan ta'adda wato Idi Malam, wato shi ma yana operation ɗin shi ta dajin Zango Kagara ɗin nan ta Niger. To duk ana tafiya ne tare ana kamar mopping up, kuma insha Allah a wannan operation ɗin ma shi ma an samu a hallaka su da dama, har an kama ma wayansu da suke ba da bayanai da zai taimaka wa 'yan sojojinmu sosai. Kuma ana nan an samu dai makamai hannunsu da sauransu. So haka dai ana nan ana aiki.
Group Captain Ibrahim Alibakar kenan, mataimakin daraktan watsa labarai kan ayyukan sojoji a Najeriya. To har wa yau kan batun tsaron a Najeriya, rundunar 'yan sanda a jihar Ondo ta kuɓutar da ƙananan yara 14 ciki har da jarirai huɗu bayan ta kama wasu da ake zargin sun shahara wajen satar yara da safararsu. Rundunar ta ce mutanen da ta kama sun daɗe suna aikata wannan barna kafin dubinsu ta cika bayan bibiyarsu da jami'an 'yan sanda suka yi. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Da yake gabatar da waɗanda ake zargin a Akure, kwamishinan 'yan sandan jihar Ondo, Wilfred Afolabi, ya ce mutanen sun haɗa da wani ɗan shekara 42 da kuma wata mata 'yar shekara 62. Kwamishinan 'yan sandan ya yi bayanin cewa jami'ansa sun kama wasu mutane biyu, mata da miji, da suka haɗa baki wajen sace jaririn wata mata da suka yaudara da sunan soyayya. CP Afolabi ya ƙara da cewa ɗaya daga cikin mutanen ne ya ƙulla soyayya da uwar jaririn, kuma ya gayyace ta zuwa wani rukunin shaguna da sunan zai saya mata waya, kuma bayan ta hallara ne ya yi dabarar ɗauke jinjirin nata ya kuma ɓace ba tare da ta san inda ya nufa ba. Bayan haka ne mahaifiyar jaririn ta kai ƙara a ofishin 'yan sanda na Okuta a birnin Akure, inda kuma aka ƙaddamar da bincike. Kwamishinan 'yan sandan ya ce bayan gabatar da ƙorafi ne jami'ansa suka fara bin sahun mutanen da ake zargin, suka kuma yi nasarar kama su a jihar Edo. A lokacin binciken ne kuma waɗanda ake zargin suka amsa cewa sun shahara wajen sata da safarar ƙananan yara daga jihohin Ondo da Osun, inda suke sayar da su a jihar Anambra akan kuɗi naira miliyan 1 kowanne. CP Afolabi ya yi bayanin cewa bayan bin diddigi, jami'ansa sun kama wata mata mai shekara 62 da ke siyan ƙananan yaran da ake kaiwa jihar Anambra, kuma ko a lokacin da aka kama ta an same ta da ƙananan yara 14 da aka sato su daga wasu wurare. Rundunar 'yan sandan ta jihar Ondo ta ce tuni wasu iyayen yaran da aka kuɓutar suka gane 'ya'yansu, yayin da ake ci gaba da neman wasu daga cikinsu. Su kuma mutanen da ake zargin da suka hada da mata da mijinta da wadda ake sayarwa yaran da aka yi safararsu, rundunar 'yan sandan ta ce za su gurfana a gaban kuliya. Sata da safarar ƙananan yara ba bakon al'amari ba ne a Najeriya, duk da cewa Hukumomi na cewa suna bakin ƙoƙarinsu wajen ganin sun magance matsalar. Badamasi Abdulkadir Muktar, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
Shugaban ƙasar Ghana John Dramani Mahama ya bada umarnin gudanar da bincike cikin gaggawa kan mummunar rikicin da ya barke a cibiyar haƙar ma'adinai ta Anglo Gold Ashanti, wanda ya sanadin mutuwar mutane takwas da jikata soja ɗaya. Shugaban ya bada umarnin a gudanar da bincike kan lamarin tare da tabbatar da cewa an hukunta duk wanda aka samu da hannu a wannan rikici, ko a hukunta duk wanda aka samu da hannu a wannan rikici, kamar yadda za ku ji a cikin rahoton Fahad Adam daga birnin Accra.
Rahotanni sun fara bayyana dangane da rikicin da ya barke tsakanin wasu masu haƙo ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba da aka fi sani da galamse da wasu sojoji a garin Obuasi da ke yankin Ashantin ƙasar Ghana. Rikicin dai ya yi sanadiyar mutuwar wasu mutane bakwai tare da jikkata wasu da yawa, ciki har da soja. Kawo yanzu dai ba a san ainihin musabbabin barkewar rikicin ba, amma rahotannin farko-farko sun nuna cewa masu haƙan ma'adanan ne suka mamaye ɗaya daga cikin ma'adanan kamfanin haƙo ma'adanai na Anglo Gold. A cikin wata sanarwar da rundunar sojin ta Ghana ta fitar, ta ce mahakan sun zo ne ɗauke da bindigogin da aka ƙera na cikin gida da kuma bindigogi ƙira pump action da wuƙaƙe da gatarai da kuma bututun iskar gas, inda suka nemi su yi galamse a wurin, amma sojojin suka ƙiyarda, abin da ya janyo sa'insa tsakanin ɓangarorin biyu kafin daga bisani rikicin ya ɓarke, wanda sanarwar ta ce mahakan ne suka fara buɗe wuta kan jami'an sojin a lokacin da suka yi arangamar. Sojojin sun mayar da martani ne domin kare kansu a rikicin da ya sanadiyar mutuwar masu haƙar ma'adanan ba bisa ka'ida ba su bakwai, sannan kuma ɗaya ya samu mummunan rauni. Haka zalika sojojin sun yi nasarar kwato alburusai guda shida na bindiga ƙira pump action. Tuni dai zaman lafiya da kwanciyar hankali suka dawo garin mai arzikin zinare na Obuasi da ke yankin Ashantin Ghana. Tuni dai shugaban ƙasar ta Ghana John Dramani Mahama ya bayar da umarnin gudanar da bincike cikin gaggawa domin gano masu hannu a wannan taɓargaza tare da hukunta duk wanda aka samu da laifi. Matsalar haƙo ma'adanai ta haramtacciyar hanya da aka fi sani da galamse na ci gaba da zama ruwan dare a yankunan Ghana masu arzikin zinare, inda ko a makonni biyun da suka gabata ma wasu 'yan sanda sun harba wasu mutane uku da suka je wani kamfanin haƙo zinare domin yin fashi da makami. Matsalar galamse dai ta daɗe tana ciwa ƙasar Ghana tuwa ƙwarya, inda shugaban ƙasar ta Ghana John Dramani Mahama lokacin yaƙin neman zaɓensa ya alƙawarin magance matsalar, kuma tuni ya kafa wata sabuwar cibiya ta Gold Board domin sake tsara fasalin tafiyar da ɓangaren haƙo zinaren na ƙasar ta Ghana. Muhammad Fahad Adam, sashin Hausa na BBC daga Accra, Ghana.
To madalla, ga kuma labarin wasanni tare da Muhammad Abdu.
Dan wasan tawagar Uzbekistan mai tsaron baya Abdulkadir Khusanov ya kammala koma Manchester City kan yarjejeniyar kaka 4.5 daga Lens mai buga Ligue 1 ta Faransa. Mai shekara 20 shine na farko daga Uzbekistan da zai buga Premier League da zai saka riga mai lamba 45. Ya fara taka leda babbar gasar ta ta Belarus, daga nan ya koma ta Faransa 2023, wanda ya wa Lens karawa 31 da bugawa tawagar Uzbekistan wasa 18. Ɗan ƙwallon Everton Iliman Ndiaye ya ce salon David Moyes na horar da tamola. Yar Manunu ya ce da ta kai suka doke Tottenham a ƙarshen mako a Premier League. Everton ta caskara Tottenham 3-2 a Goodison Park, karo na huɗu da ta ci wasa a gasar bana, kuma karo na biyu da sabon coach Moyes ya ja ragama bayan mai gurbin Sindaj. Don kan na Everton ta kasa nasara da rashin zira ƙwallo a raga a wasa 9 daga 11, yanzu ta bar gurbin kusa da 'yan ukun ƙarshen teburi. Ƙungiyar Burnley ta ɗauki tsohon ɗan wasan togar Ingila Jonjo Shelvey zuwa ƙarshen kakan nan. Mai shekara 32 wanda ya buga Ingila wasa shida ya koma Burnley bayan da ya kammala buga gasar ta mola ta Turkiyya. Shelby ya buga wasa sama da 400 tun daga lokacin da ya fara ta mola Shelton yana da shekara 16. Yayin Liverpool da Swansea da Newcastle da Nottingham Forest, daga nan ya koma Turkiyya da taka leda. Ita kuwa Tottenham ta yi wa Dean Scarlett kiranye daga wasan aro a Oxford bayan da Dominic Solanke ke jinya. Matashin tawagar Ingila ta 'yan ƙasar shekara 21 ya zira ƙwallo huɗu a raga ƙungiyar da ke fafata a Championship. Kamar yadda Ange Postecoglou ya sanar, Solanke zai jinya makonni, ɗaya daga dalilin da ya sa muka kasa cin wasa a gidan Everton a Premier League. A sanyin safiyar yau ne mai riƙe da kofi wanda ke matakin farko a ƙwallon tennis a duniya Jannik Sinner ya kai zagayen kwata final bayan doke Holger Rune na Australian Open. Haka ita ma Iga Swiatek ta kai bantanta.
To madalla, a gaishe ka Muhammad Abdu Mamman Skifa, a kuma gaida Nabeela Mukhtar Uba da ta tsara wannan shirin. Fatawul Muhammad ya sada ni da ku. Umaima Sani Abdulmumin daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa a kwana lafiya.